Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Mustapha Abdullahi a gidan TV na Sahel TV Hausa, inda muke kawo muku abin da yake shafar siyasa na faɗin Najeriya da ma Kano. Yau muna tare da Honorable, zan iya cewa mai girma Musa Sale ɗan Zaria, mataimaki na musamman ga tsohon ɗan takarar jam'iyyar APC na Majalisar Tarayya na ƙasa, mai girma Musa Ilyasu Kwankwaso, inda muke tare da mataimakin na musamman na harkar midiya, shine Musa Sale ɗan Zaria, inda za mu gabatar muku da shiri abin da ya shafi jihar Kano da kuma abin da ke tafiya yanzu a faɗin jihar Kano. Muna ma lale marhaban da shigowa Sahel TV, Musa Sale ɗan Zaria.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
An gama zaɓe, an shiga sabuwar gwamnati. Da akwai gwamnati da ta gabata, da akwai ayyuka da ta bari na baya. Wasu suna magana cewa kamata ya yi a ce gwamna da ya zo yanzu ya ɗaura, sai kuma aka zo aiki ta wasu abubuwa. Ya kuka ji dangane da wannan abubuwa da suke tafiya a faɗin jihar Kano?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Musa Sale ɗan Zaria, kuma mataimaki na musamman ga tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda kuma yi wa jam'iyyar APC takara na majalisar tarayya na yankin Kura Madobi Garin Malam a harkan kafofin yaɗa labarai da 'yan jaridu. Alai Mustapha, gaskiya ne an yi zaɓe, kuma cikin ƙudurar Allah mu 'yan jam'iyyar APC mun kaɗa wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Sule Garo. Amma wani yanayi na doka da oda, kamar da wanda kowa ya sani, hukumar zaɓe ta ayyana cewa His Excellency Abba Kabir Yusuf shine ya nasara. To amma wannan bai hana kuma jam'iyyarmu da magabatanmu su ɗauki ragaman tafiya kotu don nema mana mu 'ya'yan jam'iyya hakki. Wani abin burgewa ne, kuma haka ya kamata damun. Saboda yanzu a gabar da ake ciki, na son tabbatar maka da Mustapha, muna kotu, kuma muna fatan Allah Subhanahu ta'ala ya karɓi wannan dama. Dama ita al'umma suka zaɓa da mutane da suke wa al'ummar jihar Kano fatan alheri muka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dangane da tambayar da kai bayan zaɓe, kuma dama kowace irin gwamnati in ta zo tana da buƙatar al'umma su kaɗa mata ƙuri'a, takan fito da manufofinta da abin da take so al'umma su zaɓe ta. Amma abin kai wasu sukan zo da manufofin, amma wani abu sai Allah kuma ya zo da ƙudurinsa. Na farko, wannan gwamnatin da take kai a yanzu ƙarƙashin jagorancin His Excellency Abba Kabir Yusuf, dama sun zo da manufofi na cewa za su yi rusau, za su yi rusau, za su yi rusau. Ma'ana a wani ɓangaren ma har aka riƙa tunanin cewa abubuwa sun yi nisa wajen cewa da masarautu. Mai girma gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta gudanar da gwamnati mai manufa, mai kima, wacce ta taimaki mutane kuma ta daraja mutane, kuma aka yi abin da ya kamata ɓangaren lafiya, ilimi, samar da abubuwa na more rayuwa. Sannan ita kanta gwamnatin ta tafi da abubuwa wanda ko babu komai a yanzu ana son barka, wanda ana da na sani ko in ce ana nadama. A lokacin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsoho ya samu dama ya zo karagan mulkin jihar Kano, ya zo da manufofi wanda a ciki ya faɗi wasu kalmomi waɗanda suka yi wa mutane daɗi kuma ya aiwatar da su. Shine wanda ya ce ya zo ya gaji gwamnatin kakansa, ma'ana abin da yake nufi gwamnatin mai girma Sardaunan Kano, sanatan Kano a yanzu, wanda shine ya wannan gwamnati. Sannan ya ce ya gaji ainihin gwamnatin babansa, ma'ana a siyasance shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma duk wannan kalamai da ya faɗa, ya faɗa ne ce zai ɗora akan ayyukan da suka yi. Mai girma gwamna ya yi abin da ya kamata, kuma nauyin da ya ɗauko kuma ya sauke cikin ƙudurar Allah, ya gudanar da ayyuka waɗanda kaɗan daga ciki shine akwai asibitin da yake Giginyu, wanda mai girma Sardaunan Kano lokacin yana gwamna shi ya bijiro da shi, ko in ce ya kafa shi, ya zo da shi. Lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zo, bai yi komai ba, ya kau da kai. Wanda daga wasu ma zarge-zarge aka riƙa cewa wani abu za a yi. To daga ƙarshe dai mai girma gwamna ya zo ya ɗora, aka kammala. Zuwa yanzu nan in ka je ana ta karɓar magunguna. Sannan asibitin na gidan zu, shi ma mai girma Sardaunan Kano ne ya bujiro da shi, ya fara shi. Ƙarshe Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma tsohon sanata, shi ma ya zo bai komai ba. Daga ƙarshe dai mai girma a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya ɗora ya kammala shi, wanda a yanzu ɗin nan ana amfani da shi.
Sannan abu na biyu, shi kansa aikin da mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, akwai gada da ta tashi daga Murtala Muhammad Way, kowa ka sani na sani, ita ma mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne ya fara ta. Cikin kudurar Allah ya fara ta, shi kuma ya zo ya kammala ta gabaki ɗinta har zuwa yanzu nan ake amfani da ita. Akwai gada da ta tashi daga nan a Kantin Kwari, ita ma duk kaga irin abubuwan da aka yi. Saboda haka a gwamnatin da aka zo shi ya yi abin da ya kamata. To wannan gwamnatin da ta zo, kamar yadda ta faɗi cewa za ta ruso, kuma al'ummar jihar Kano a wannan gaba ma nake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ni da duk wanda yake sauraron mu ko yake kallon mu a wannan gaba, muna jajanta al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda suka gamu da ibtila'i na wannan rusau, domin rusau ne aka yi shi.
Kamar alƙawar dama ai yana ɗaya daga cikin ita abin da gwamnati da Abba Kabir Yusuf da shi ya kamfani kan cewa zai yi rusau. Shi rusau ɗin kenan koma baya ne, ba ƙara ci gaba ba ne a cikin gari domin a ƙara samun yawaitan abubuwa, tunda ana magana cewa wannan gine-ginen da aka yi an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba.
To ai a wannan gabar shi yasa yanzu ma ya ba masa zam. Ai tunda abin da ya ce zai kuma ya zo yi shi. Abubuwa sun faru da dama a lokacin da shi mai gidana tsohon kwamishinan Dr. Musa Rabiu Kwankwaso ya dinga faɗa wa mutane kada ku zaɓi mutanen nan, za su yi kaza, za su yi kaza, aka riƙa ganin kamar ma ko duba yake ko tsafi yake. Mai girma tsohon kwamishinan ainihin yaɗa labarai Muhammad Garba shi ma ya bujiro da cewa gwamnatin nan da ake yasa za mun san su, kar ku zaɓe su. Amma al'umma suka yi biris aka zaɓe su. To ka ɗauko abubuwan da suka yi alƙawari za su yi zuwa yanzu, suwaye suke jiji a jiki? Abin da na ce maka mun haɗu baki ɗaya jajanta wa al'umma zabi, domin abin da ciwo, musamman mu da muka taso tun muna yara iyayen mun suka ɗora mana ƙaramin tallan da baya wuce gishiri ko manja ko wani abu. Daga lokacin da ka je ka samu asara, ko da manja ne guda ɗaya ya zube ko sukari ya huje, kakan ji damu. Balantana a yanzu mutane sun zuba maƙudan kuɗaɗen su. To amma ba mu mamaki ba tun da wata gwamnati ce zargin da muke yi daman ta zo da nafaka, ta zo da bita da kulli, kuma aka tara mabiya waɗanda burin suke sun zo su yi kuɗi saboda ba su san gwamnati ba. A lokacin da mai girma tsohon gwamna wato ainihin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba su san wannan ainihin idea da fikirori da basiru ya bi domin samun tsayuwar ita kanta tattalin arziki a jihar Kano ba. Maimakon da suka zo su bari ma su karɓi gwamnatin su bi ta su fahimce ta, amma tunda sun zo da abu ne na nufaka na rusau, to rusau dai an yi. Amma a wannan gaban da za ka yi kuturin ka nawa ka je ka je, za ka ga 'yan Kwankwasiya su ta shafa. Mafi akasarin waɗanda suka yi wannan asara za ka ga su ne. To amma daɗin abin shine daman su suka zaɓa kuma su suka kai dukiya, kuma menene da gudunmu da suka bayar sun bayar, an zaɓa kuma an zo an rusa su. Amma abin takaici da ciwo shine ita gwamnati kowace irin ta zo, abin kai ciwo abin da muke gudu a haifar shi ne. Na farko bayan da an yi wannan abin kuma menene da aka yi na rusa ɗin an yi, amma abin kai ciwo matasa yara ƙanana yara wanda ba ilimi aka ba su ba komai ba kuma neman masu me ya kamata a ɗora su akai ba, suka halatta wa kansu wai ganima. Wannan akwai kaico. Mu da muka samu tarbiyya, malamanmu kullum suna faɗakar da mu akan cewa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa.
To Musa Sale Ɗan Zaria, a kwanan nan mun ga tsohon gwamnan Kano mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je Bila, inda suka gana da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. A can kuma mun hangi shi ma tsohon kanan dai hallau Kwankwaso har ya fito sun yi magana. Me ya janyo wannan zuwan nasu Bila har ake ta zantuttuka?
To da farko dai kamar yadda ka faɗa, Allah ya sa kowanne da ya fito ya gana da 'yan jaridu ya sanar da shi makasudin zuwa. Ma mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan ya fito ya faɗa al'umma cewa ya tunkari mai girma shugaban ƙasa da irin abubuwan na rashin jin daɗi da yake faruwa a jihar Kano, wanda yake haifar da maganar tattalin arziki da rashin jin daɗi wanda ake ganin cewa ya kamata hankali ya waiwayo kai. Bayan ya sanar da wannan ya fito ya gana da 'yan jaridu, wannan gaskiya ne. Shi ma mai girma tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bayan ya fito ya gana, to amma a cikin kalamansa sai ya haska mana wani abu da muka daɗe muna zargi, wanda tun kan mun zaɓe iyayen gidanmu sun faɗa, mu ma da muke bin su mun yi wannan zargin. Na farko, in ka zaɓi injiniya mai girma His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf Kwankwaso ka zaɓa, domin ya yi gwamna zai dawo, zargi na ganin cewa yanzu ma shine gwamna. In har wannan abubuwan da ya fito ya faɗa yake faɗan cewa mai girma shugaban ƙasa an tattauna akan magana abin da ya shafi abin da yake faruwa a Kano, to sai ka ɗauka ina gwamnan jihar Kano yake? Shin a wani dalilai, wani hurumi ne nashi na a tuntuɓe shi ko kuma samo wani abu bayan ana da gwamna? To wannan abun ya daɗe yana nuna mana wani abu bisa zargin mu da muke dinga tunani da mace za a zaɓa. Shin abin tambaya, wannan abin da ake kenan yana da ruwa da tsaki a ciki kenan?
Ko kuwa a'a, ya wakilci gwamnatin jihar Kano ne ya zauna da shugaban ƙasa akan wannan matsala? To magana ta gaskiya, mu 'ya'yan jihar Kano mun cika da takaici. Tunaninmu har in akwai wani tuhuma ko bincike ko neman gyara abin da ya shafi jihar Kano, to gwamnan jihar Kano za a kira a zauna da shi. To amma ba mai mamaki ba, tunda abu ne wanda a baya ma ya bi shi birnin Paris, shi ma aka dinga maganganu, ana cewa za a dawo ne, ana cewa ko ba za a dawo ba. Amma dai muhallin shahidi shine jihar Kano a halin da ake ciki ta shiga wani yanayi wanda sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ake faɗi cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi ba daidai ba, misali abu ya zo a ce mutum da dukiyarsa da komai ba shi ma ka'ida lokaci ka zo ka cika kwashe kayanka sai mu zo mu yi wannan abu. Kuma gwamnatin yaushe aka karɓe ta? Duka duka daga lokacin da aka yi abin nan ba ta fi kwana 10 ba, ta kai 15 ba ma. Ɗauka ma ko ta kai sati 2. Amma duk abubuwan da aka bijiro sai ka ɗauka cewa gwamnan da ya kai shekara 4 ne ko shekara 3 yana gudanarwa. To amma babban takaici shine magana ta gaskiya, 'ya'yan Kwankwasiya da aka iya ajiye su a giyan zato, aka cusa musu wani abu na aƙida na ba daidai ba, wanda hakan kuma gashi ya zo ya bi su, in ma bita da kulli ne an yi musu. To a wannan gaba nake kira da duk wanda aka yi wa ba daidai ba, ya ji daɗi, ya ji rashin jin daɗi a dukiyarsa, zuciyarsa ta samu damuwa, to da mu da su mu zo mu haɗu. Wannan shari'a da muke da ita a gaban kotu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da su da mu mu haɗu da duk wanda aka yi ba daidai ba ya ji raɗaɗi, mu haɗu mu taya mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Sule Garo nasara a kotu da aka fara shari'a a yanzu. Amma dai jihar Kano gaskiyar magana tun farko da Allah ya kaddarta cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo, da yanzu Kano ba haka take ba, dora za a yi kan ayyukan alkhairi, kuma ba za a yi gwamnati ta bi ta da kullu ba. Sannan dama suna da ilimi, gogaggu ne, wanda shi wanda yake kai a yanzu sun fi shi gogewa. Kowanne daga cikinsu ya sa wayan shugaban karamar hukuma, an yi kwamishina, an yi kwamishina, abubuwa daban-daban na experience a gwamnatance. Ƙarshe wanda ma yake wannan takara namu a jam'iyyar Dr. Nasiru Gawuna deputy gwamna ne, saboda haka ya san stiyari, ya san gudanarwar harkar gwamnati. Saboda haka da waɗannan mutanen ne ina son tabbatar da al'ummar jihar Kano abin da aka tsinci kai yanzu da ba shi aka tsinta ba.
Na. To muna godiya mai girma SA na mai girma Musa Ilyasu Kwankwaso. Sannan muna godiya Musa Sale ɗan Zaria da gayyatarka da muka yi ofis inda muka tattauna da kai. Muna godiya sosai da sosai. A nan shirin namu ya dasa aya. Sannan ban sani ba me za ka iya cewa da al'ummar Kano?
To da farko dai ina mika godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano wanda suka yi karatun ta natsu, suka yi haƙuri, suka danna zuciyarsu. Kano take zaune lafiya, babu wani abu na rashin jin daɗi da ya tashi wanda har duniya ta gani ana wani abu don an wa mutane. Wannan daman jihar Kano mutane ne masu tarbiyya wanda suke cike da ainihin tsoron Allah a zuciyarsu, mutane wanda suka san ya kamata. To mu daure mu ci gaba da tafiyar da wannan rayuwa tamu, mu yi wa Kano fatan alheri da addu'a Allah subhanahu ta'ala ya dafa mana, ya dawo da jam'iyyar APC nasararta a gaban kotu. Jama'a assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallo da sauraro na gidan TV na Sahel TV Hausa. A nan shirin namu ya dasa aya, inda nan gaba za ku ji mu da wani bako na musamman a cikin dai shirin namu da muke yi na siyasa. A ci gaba da kallon tashar mu ta YouTube channel